Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa ƙungiyar Afenifere ta sha alwashin cewa ɗan yankin kudu maso yamma ne zai gaji shugaba Buhari a shekara ta 2023. Har ya kuma rundunar sojin sama ta Operation Lafiya Dole ta ragargaji 'yan ta'addan Boko Haram a dajin Sambisa. Za kuma ku ji cewa fadar shugaban ƙasa ya ce shugaba Buhari da mataimakin shi ne za su fara karɓar allurar rigakafin cutar COVID-19 wanda za a nuna kai tsaye a kafafen watsa labarai. Inda ɓangaren labarin ƙetare gwamnati ta sanya dokar hana fita a ƙasar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya domin magance tarzomai 'yan tawaye. Bangaren labarin wasanni kuwa da alamun cewa Karim Benzema zai sha ɗauri saboda zargin cin amana. Dokanin labaran kenan, yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron cikakkun su. Ƙungiyar Afenifere ta 'yan ƙabilar Yarbawa zalla ta sha alwashin cewa mutumin ɓangaren kudu maso yammacin Najeriya ne zai zama shugaban ƙasa bayan Muhammadu Buhari. Ƙungiyar ta Afenifere da wata ƙungiyar matasa ta Yoruba Patriot Movement suna ganin shekarar 2023 lokaci ne da Bayarabe zai fito neman takarar shugabancin Najeriya. Jaridar The Nation ta fitar da rahoto cewa waɗannan ƙungiyoyi sun ba jam'iyyar APC shawara ta girmama yarjejeniyar da aka yi kafin babban zaɓen shekarar 2015. Ƙungiyoyin Yarbawan sun ce idan aka karrama wannan yarjejeniya ne da a tabbatar da adalci. Shugaban ƙungiyar matasan Yarbawa na ƙasa Oladosu Oladipo ya fito yana mai cewa ba su yarda da wani abu ba face bai rabe karɓi mulkin Najeriya. Mr. Oladosu Oladipo ya yi wannan bayani ne a ranar Laraba 7 ga watan Janairu shekarar 2021 wajen wani taro da aka shirya a Ibadan akan makomar Yarbawa. An yi wa wannan gagarumin taro ne da taken ƙasar Yarbawa jiya, yau da gobe. Inda bayan an kammala zaman Oladipo ya zanta da manema labarai. Sakataren ƙungiyar Afenifere a ƙarƙashin jagorancin Sanata Biyi Doraje da Bayo Aina sun ce APC mai mulki ce kawai za ta iya ba Bayarabe a tikitin ta. Har aka tashi taron ƙungiyoyin ba su faɗi yarjejeniyar da aka yi a shekara ta 2015 ɗin ba, sannan ba su kuma kama sunan wani ɗan siyasar da ake ganin ya dace da takarar ba. Gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta tabbatar da cewa ba da wasa take yi ba wajen ɗabbaka tsarin albashi na aƙalla naira 30,000. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce matakin da aka ɗauka na rage albashi kamar yadda aka yi a watan Disamba shekarar da ta wuce ba zai ɗore ba. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa jihar ta fuskanci matsalar ƙarancin kuɗi sakamakon raguwar abin da ake samu daga kasan gwamnatin tarayya da haraji. Gwamnan ya ce wannan ya jawo aka rage wa ma'aikatan albashi, aka dakatar da biyan naira 30,000 a matsayin mafi ƙarancin albashin ma'aikacin gwamnati. Mai girma gwamnan ya yi wannan bayani ne a wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Muhammad Garba ya fitar a ranar Alhamis. Malam Muhammad Garba ya alakanta rashin biyan cikakken albashin da annobar cutar COVID-19 da kuma matsin tattalin arziki da Najeriya ta samu kanta. Ya ce gwamnati ta ɗauki matakin nan ne a maimakon ta riƙa biyan rabin albashi ko a biya sahu-sahu ko a sallami wasu ma'aikatan kamar yadda wasu ke yi. Kwamishinan ya ce an ɗauki irin wannan mataki da suka haɗa da rage alawus ɗin mukarraban 'yan siyasa lokacin da COVID-19 ta bayyana a watan Maris. Ya ƙara da cewa da zarar abubuwa sun dawo daidai, gwamnati ba za ta ji ƙyashin biyan ma'aikata duka albashinsu ba. Garba ya roƙi mutane da su daina yaɗa jita-jita. Hakan na zuwa ne bayan koke-koken da ake yi na cewa an rage wa ma'aikatan jihar Kano albashi. A dalilin hakan aka kai gwamna Abdullahi Umar Ganduje kotu, kuma alƙali ya yanke hukunci cewa gwamnati ba ta da damar rage albashin ma'aikata haka kurum. Rundunar sojin sama ta Operation Lafiya Dole ta yi wa 'yan ta'addan Boko Haram mummunar barna a dajin Sambisa da ke jihar Borno. Ta ragargaza maɓoyar wasu manyan shugabannin 'yan ta'addan da ke Algarno, wanda aka gano cewa shugabannin ne kaɗai ke zuwa wurin. Wurin na ɓoye ne a ƙasan bishiyoyi kuma yana da nisan kilomita 2.3 a arewa maso gabas daga Kafa, inda 'yan ta'addan ke amfani da shi wurin shirya makircin su. Kamar yadda Manjo Janar John Enenche fitar a wata sanarwa ranar Alhamis 7 ga watan Janairun shekarar 2021, an samu wannan nasara ne bayan ruwan wutar da aka yi wa yankin.
Da farko sojin saman sun samo bayani akan daidai inda 'yan ta'addan suke kafin su yi amfani da jiragen yaƙi wurin ragargazar su daga rana har zuwa dare. Rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da cewa ba za ta sassauta ba wurin kawo ƙarshen maƙiyan ƙasar nan tare da zaman lafiya da tsaro a dukkanin yankunan. A ranar Alhamis 7 ga watan Janairun shekarar 2021 ne jami'an tsaro suka miƙa gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari wasu mutane da aka ceto. Rahotanni sun yi nuni da cewa jami'an tsaron sun yi nasarar kubuto da waɗannan mutane har su 77 ne da kanin 'yan bindiga da suka yi garkuwa da su. Mai girma gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya shaida cewa an ceto waɗannan mutane ne a sakamakon haɗin gwiwa da jami'an tsaron suka yi. Right Honorable Aminu Masari ya ce an samu haɗin kan sojojin ƙasa da na sama, jami'an DSS, 'yan sanda da kuma ƙungiyar makiyaya nan ta Miyetti Allah. Gwamnan ya shaida 'yan jarida cewa mutane 104 kenan aka ceto a irin wannan shiri a Katsina. Daga cikin mutanen da aka yi garkuwa da su, gwamnan ya ce 16 sun fito ne daga yankin Sabuwa, Faskari, Ɗandume, 10 kuma daga shiyar Ɗan Musa. Ragowar waɗannan mutane 77 da aka ceto kuma aka miƙa su ga gwamna a ranar Alhamis sun fito ne daga ƙananan hukumomin Batsari da Jibiya. Gwamnan na Katsina ya ce ana ci gaba da fito da waɗanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da su tun bayan da aka gano yaran makarantar nan da aka sace. Wasu miyagun 'yan ta'adda da ake zargin cewa 'yan ƙungiyar nan ta Boko Haram ne sun yi mummunan barna a ƙauyen Gaidam da ke jihar Yobe. Rahotanni a ranar Alhamis sun yi nuni da cewa waɗannan 'yan ta'addan sun fasa shagunan bayan Allah, sun saci kayan abinci a garin. Bayan nan 'yan ta'addan sun ƙona wasu daga cikin shagunan ƙurmus. Wani bawan Allah da aka yi abin a gaban idonsa ya shaida manema labarai cewa bayan nan an ƙona gidan tsohon shugaban ƙaramar hukumar Mulima Mato. Jami'an 'yan sanda ta bakin Dangus Abdulkarim sun tabbatar da aukuwar wannan ta'adi, a inda suka ce sun gano gawar wasu mutum biyu da aka kashe a ƙauyen. Sa'an nan jami'in ɗan sanda ya tabbatar da cewa an ɗauki hakimin garin Gaidam, kuma ana zargin 'yan ƙungiyar Boko Haram ne suka yi wannan ɗanyen aiki. Tuni dai mai girma gwamna Mai Mala Buni ya fito ya yi magana, yana umartar ma'aikatan baga agajin gaggawa na SEMA su kai ɗoki zuwa ga garin na Gaidam. Gwamnan jihar Yobe ya yi jawabi ta bakin mai magana da yawunsa Mamman Muhammad, yana mai tur da wannan hari da aka kai wa mutanen Gaidam. Jaridar Al Jazeera Najeriya ta ce iyalin hakimin Magana da aka ɗauke sun roƙi gwamnatin jihar Yobe da san yadda za a yi a ceto shi daga hannun miyagun. Gwamnatin Najeriya ta ce shugaba Buhari da mataimakinsa Farfesa Osinbajo gami da wasu mukarraban gwamnati za su kasance mutane na farko da za su karɓi allurar rigakafin cutar coronavirus, kuma za a nuna hakan kai tsaye ta kafar talabijin domin kwantarwa da al'ummar ƙasa hankali dangane da ingancin maganin. Najeriya za ta karɓi allurar rigakafin coronavirus na Pfizer da BioNTech akalla 100,000 nan da ƙarshen watan Janairun da muke ciki. Babban darakta a hukumar kula da kiwon lafiya a matakin farko Faisal Shu'aibu ne ya bayyana hakan a yayin jawabinsa ga kwamitin yaƙi da cutar corona na shugaban ƙasa, wato PTF a taƙaice. Shu'aibu ya kuma ce Najeriya mai yawan al'umma fiye da miliyan 2 na sa ran samun allurar rigakafin miliyan 42 a zango na biyu. A ɓangare guda, gwamnatin Najeriya ta ce ta fara tattauna da ƙasar China game da samun allurar rigakafin cutar. Wannan na zuwa ne yayin da Najeriya ta samu adadin masu kamuwa da cutar mafi muni da ta taɓa gani cikin kwana ɗaya, inda mutane da dama suka harbu a jihohin ƙasar 21. 'Yan bindiga sun kai hari ƙauyen Katarma, ƙaramar hukumar Chikun da ke jihar Kaduna, tare da kashe mutum huɗu, ciki har da jami'in sintiri, kafin su yi garkuwa da wasu mata a yankin. A rahotannin jami'an tsaro, jami'an sintiri ne suka fara tunkarar 'yan bindigar kafin daga bisani jami'an tsaro suka shiga ƙauyen. Mutane hudun da lamarin ya shafa su ne Bulus Barde, Hassan Zarmai, Lawal Fada da kuma Kefas Auta, wanda aka kashe a musayar wutar. Sauran mutum uku, Amos Doma, Zamba Ali da Bomboy Busa, sun samu raunuka a musayar wutar. Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida Samuel Aruwan, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin a wata sanarwa, ya ce an ceto gaba ɗaya matan da aka sace. A cewarsa, da ake mayar da martanin harin, an tura rundunar sojin sama ƙauyen Katarma da Kusasu da ke jihar Naija. Su kuma sojojin ƙasa suka ci gaba da bibiyar su yayin da sojojin sama suka kashe 'yan bindiga da dama. Aruwan ya ce an hangi 'yan bindiga a Katarma wanda suka tara garken shanu suna ƙoƙarin guduwa akan babura. To a ɓangaren labarin ƙetare, shugaban Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya sanar da sanya doka hana fita a faɗin ƙasar a yayin da gwamnati ke ƙoƙarin daƙile ƙungiyar masu ɗauke da makamai. Shugaba Faustin Archange Touadera ya ce dokar za ta fara aiki ne daga ƙarfe 8 na dare zuwa 5 na safe, amma ba a bayyana har yaushe za ta ci gaba da aiki ba.
Mr. Touadera ya koma mulkin ƙasar ne a karo na biyu a watan Disamba a wani zaɓe da aka gudanar mai cike da rudani. Rikici na ci gaba da kamari a wasu biranen ƙasar, yayin da su kuma 'yan tawaye ke barazana kame Bangui, babban birnin ƙasar. Gwamnatin ƙasar na zargin tsohon shugaban ƙasar Francois Bozize, wanda aka hana shi shiga zaɓen, da ƙoƙarin yin juyin mulki. Sai da ya musanta wannan zargi, amma kuma yana nuna goyon bayansa ga 'yan tawayen. To kuma sai a ɓangaren labarin wasanni, inda za a gurfanar da Karim Benzema kan zargin hannu da ƙoƙarin cin amana kan batun da ya shafi wani faifan bidiyon lalata da wani tsohon ɗan ƙwallon Faransa da suka taka leda tare. Ana zargin ɗan wasan Real Madrid da biyan wasu mutane domin karɓar kuɗi a hannun Mathieu Valbuena da kirarin zai wallafa bidiyon ga duniya a shekara ta 2015. Mai shekara 33 ɗan ƙasar Faransa ya ce wani jami'in 'yan sanda ne ya amfani da wata hanya ta rashin kyautawa je jefa shi cikin batun. Tun lokacin da labarin ya bayyana, Benzema bai ƙara bugawa tawagar ƙwallon ƙafa ta Faransa ta maula ba. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya ce wani mai shigar da ƙara a Faransa ya sanar cewar za a fara tuhumar Benzema. Benzema ya ci wa Real Madrid ƙwallaye 261 tun bayan da ya koma ƙungiyar da taka leda a shekara ta 2009. Lokacin da lamarin ya faru, Benzema da Valbuena suna cikin tawagar Faransa da za ta buga gasar kofin duniya da Brazil ta karɓi bakunci a shekara ta 2014. Valbuena mai shekara 36 na yi wa Lyon ta maula a lokacin, wanda yanzu haka kuma yake taka leda a Olympiacos ta ƙasar Girka. To kuma duka-duka labaran da muka tattara kenan a daidai wannan lokaci. A madadin Rabiu Abdullahi wanda shine tace labaran, ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.